Kada ku manta ku yi subscribe, sannan ku dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa.
Labari da ɗumi-ɗuminsa, an kammala duk wasu shirye-shiryen sauya shekar Shekarau zuwa PDP a yau. Amma kafin na da Allah ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau zai koma jam'iyyar PDP a hukumance yau Litinin. Wata majiya ta ce manyan ƙusoshin PDP sun sa labule da sanatan jiya Lahadi domin tsara komai game da lamarin. Atiku da wasu masu faɗa aji na PDP yanzu haka suna Kano, kuma ana sa ran za su shafe kwanaki a jihar. Daga jihar Kano, Malam Ibrahim Shekarau, tsohon gwamnan jihar Kano na tsawon zango biyu, zai sauya sheka zuwa jam'iyyar PDP a hukumance ranar Litinin, wato yau. Zakabul ta rawaito cewa Atiku Abubakar, ɗan takarar shugaban ƙasa a PDP, da wasu jigajigan jam'iyyar suna birnin Kano domin karɓar sanatan zuwa jam'iyyar. Wani jigon PDP wanda ya nemi a ɓoye bayanansa ya ce Alhaji Atiku zai zauna a Kano tsawon kwanaki 3 domin zawarcin wasu mambobin jam'iyyoyin adawa. Ya bayyana cewa ƙusoshin jam'iyyar PDP sun gana da Malam Ibrahim Shekarau ranar Lahadi domin tabbatarwa da tsara ficewarsa daga jam'iyyar NNPP mai kayan marmari. Majiyar ta ce, a yanzu da nake magana da ku mun zauna da Shekarau a gidansa, kuma muna kan ƙoƙarin tsara sauya shekarsa da sauran mutanensa zuwa PDP. Mun kammala duk shirye-shirye. Shugabanninmu na jam'iyyar sun shirya tsaf don tabbatar da nasarar ziyarar ɗan takararmu na kujerar shugaban ƙasa Atiku Abubakar da shugaban PDP na ƙasa Dr. Iyorchia Ayu. Atiku zai kwana 3 a Kano domin zawarcin mambobin adawa zuwa PDP. Ina da ƙwarin gwiwa mu za mu lashe zaɓen shekarar 2023. Atiku zai gana da ƙungiyoyin malamai, matasa da sauransu domin jawo hankalinsu zaɓe shi a shekarar 2023. Me yasa Shekarau ya bar PDP a baya? Har zuwa shekarar 2018, Shekarau ya kasance mamban jam'iyyar PDP, kafin daga bisani ya fice saboda rikicin da ya ɓarke a jam'iyyar reshen jihar Kano. Ya koma APC a shekarar 2019 inda ya nemi sanata kuma ya yi nasara akan hakan. Watanni kaɗan da suka gabata ya sauya sheka zuwa NNPP bayan samun saɓani da gwamna mai ci, Dr. Abdullahi Ganduje, kan shugabancin jam'iyya. A makon da ya gabata, Shekarau ya sanar da cewa ya raba gari da NNPP, inda ya zargi Rabi'u Musa Kwankwaso da cin amanar yarjejeniyar da suka yi gabanin shigarsa jam'iyyar. A wani labarin kuma na daban, za ku ji cewa sabuwar matsala ta faru a PDP, ɗan takarar gwamna ya fice ya koma bayan wanda yake so ya gaji Buhari a shekarar 2023. Tsohon ɗan takarar gwamnan Anambra, Valentine Ozigbo, ya tabbatar da ficewarsa daga PDP a wani taro jiya. Ozigbo ya ce ba zai iya raba jam'iyya tsakaninsa da Peter Obi ba, wanda ya kira da ɗan uwansa, ubangidansa kuma jagora. To duka-duka anan muka zo ƙarshen labaran namu, sai dai idan bidiyon da muka saka maka ya burge ka, sai ka danna mana alamar liking. Idan kuma Allah ya sa yau ne farkon kasancewarka da wannan tasha ta mai albarka, sai ka yi haƙuri don Allah da annabi ka taimaka ka agaza ka danna mana subscribe. Kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Muna godiya da kasancewa da tashar mu ta Jimina Hausa TV.